Labarai da ɗumi-ɗuminsa, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun sake kai wani mummunan hari, amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing akan wannan channel ɗin namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku yi mana subscribing don Allah. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga sun hallaka shugaban babbar wata kasuwa a cikin dare, kamar yadda jaridar Legit NG Hausa ta wallafa. 'Yan bindigan sun yi ta'asa a yankin Enugu a wani hari da suka kai ƙaramar hukumar Enugu ta Kudu. Miyagun 'yan bindigan sun hallaka shugaban ƙungiyar kasuwar Ogbete bayan sun bindige shi har lahira. 'Yan bindigan sun hallaka Stephen Anegu ne a ranar Asabar bayan sun bi sahunsa lokacin da yake kan hanyarsa ta komawa gida. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa 'yan bindigan sun kashe Stephen Anegu ne da misalin ƙarfe 7 na daren ranar Asabar. Majiyoyi sun bayyana cewa an kai wa shugaban kasuwar hari ne a mahaɗar Moses Ogodo da ke kusa da kasuwar Topland a yankin Amechi Azist cikin ƙaramar hukumar Enugu ta Kudu. Majiyoyi sun ce an kashe shi ne lokacin da yake kan hanyarsa ta komawa gida bayan 'yan bindigan sun biyo sahunsa sannan suka harbe shi har lahira. A wani faifan bidiyo da aka yaɗa, an nuna gawar marigayin kwance a cikin jini. A lokacin bidiyon an ji wasu mazauna yankin da suka taru a kusa da wurin suna yin Allah wadai kan kisan da aka yi masa. Jaridar Legit NG Hausa ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Enugu, DSP Daniel Ndukwe, domin samun ƙarin bayani akan lamarin. Kakakin ya bayyana cewa yana cikin coci a lokacin, amma a tura masa saƙo ta wayar salula. Sai dai har yanzu lokacin kammala haɗa wannan rahoto bai dawo da amsar saƙon da aka tura masa ba. A wani labarin na daban kuma, kun ji cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari kan ma'aikatan kamfanin gine-gine a hanyar Funtuwa zuwa Gusau a jihar Zamfara. 'Yan bindigan a yayin harin sun kashe mutane bakwai, ciki har da sojoji guda uku waɗanda suka yi wa injiniyoyi 'yan ƙasashen waje rakiya. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku, tunda dai ƙasar ku ce, a bar muku kayarku.